يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
اللهم لك الحمد أنت كسوتني.
اللهم لك الحمد أنت كسوتني.
أسألك من خيره وخير ما صنع له.
أسألك من خيره وخير ما صنع له.
وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. نعم. Babi na uku, du'a lubusi thawb aljadid, addu'an sanya tufafi da suke sabi.
دعاء لبس الثوب الجديد.
Na'am.
اللهم لك الحمد أنت كسوتني، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. اللهم لك الحمد أنت كسوتني.
اللهم لك الحمد أنت كسوتني.
أسألك من خيره وخير ما صنع له.
أسألك من خيره وخير ما صنع له.
وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. نعم. Babi na uku, du'a lubusi thawb aljadid, addu'an sanya tufafi da suke sabi. Idan kai sabon tufa kamar ɗinkin sallah, saboda na san muna da al'ada ta yin sabon ɗinki a sallah. So kaya ne ka saya a ɗinke ko bayarwa kai aka ɗinka, to idan za ka saka ana so ka karanta wannan addu'a yayin sanya wannan tufafi sabi, du'a lubusi thawb aljadid. Wannan ya keɓanta ne ga sabon kaya. Mafhum? Tayyib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, wannan hadisi wanda suka kawo shi akwai Sa'ad bin Malik radiyallahu an, akwai kuma Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an. Abu Sa'id al-Khudri shine ake kira da Sa'ad bin Malik bin Sinan. Sa'ad bin Malik bin Sinan. Mafhum? Tayyib. Don haka su suka kawo wannan hadisi din. Allah asalin sunan su ma ɗaya ne, abin da ke bambanta su shine suna na uku. Allahumma lakal hamd, ya Allah, godiya da yabo naka ne. Anta kasautani, kai ne ka tufatar da ni da wannan kaya. As'aluka, ina roƙonka, min khairihi, daga cikin alkhairinsa, wa khairi ma suni ala, da kuma alkhairin da aka yi kayan dan shi. Wa a'udhu bika, ina neman tsarinka, min sharrihi, daga sharrin da ke cikin wannan, wa sharri ma suni ala, da kuma sharrin abin da aka sana'anta shi da shi. Wannan hadisi iya da matuƙar muhimmanci shi ma. Na farko mu sani ana sanya tufafi ne don wane dalili? Akwai manyan dalilai kaman guda huɗu ko guda biyar. Dalili na farko na rufe al'aura shi da rufe sanya tufafi ibada ne, musamman mu a musulunci ibada ne. Shi yasa ya zama tufafin maza daban, na mata daban. Akwai siffar tufafin maza da ake so sai sun yi wannan ya zama ya dace da shari'a. Akwai siffar tufafin mata kuma. Aka haramta wa maza kwaikwayon mata a tufafi, aka kuma haramta wa mata kwaikwayon maza a me? A tufafi. Don haka na farko, sanya tufa a musulunci ibada ne. Hikima na biyu na sanya tufa kuma shine akwai suturci al'aura. Rufe al'aurar jiki na daga cikin dalili na biyu. Na'am, dalilin farko da na biyu suna kama da juna. Saboda me? Saboda shari'ar ta shar'anta ibadan sanya tufafi don a yi me? Don a rufe al'aura. Amma a wurin rufe kuma sai aka ce tsawon siffar hijabin mace ya zama kaza, siffan kazanta a wurin sallah ya zama kaza, kai aka ce siffan wandonka ya zama kaza, rigarka ta zama kaza, hatta a wurin launi, sanda a karantar da kai launin da ba a so namiji ya saka da launin da ba a so mace ta saka.
Kaga kenan bayan zamansa ibada akwai wasu mai ka'idodi a ciki kuma. So kaga na farko ibada, na biyu siturul aura, na uku maganin sanyi. A lokacin sanyi kana buƙatan tufafi a jikinka ya rage maka jin sanyin. Yanzu ka kaddara kawai a ce mutum haka yake yawo a irin sanyi da ake wasu wurare babu tufafi. Maybe wani ku bai zama wajen sanyi ba ne. Ni na zauna a Turai, garin da na zauna a Turai lokacin da nake karatun PhD, doctora, wani lokaci yakan je minus degree, minus 9 degree Celsius, minus 9. Sanyi idan ya kai wannan, mai iya yiwa ne ka ajiye ruwa a bayan awa 1 ko 2 a kofi ka ɗauki kankara. Yana ma haura haka, akwai wurin da yake kai minus 20, wani ɓangare irin kamar na Russia, wani ɓangare na Sweden, Norway da makamantansu. Sanyin da ake wani lokaci ya fi sanyin da fridge yake yi idan an sa mutum a ciki. Shi za ga a cikin kayansu akwai kaya kala-kala. Before ka sa riga da wando, akwai thermal wear da sai ka sa a ciki. Musamman aka yi su kaman vest, amma aikin su ne maganin sanyi. Sai ka sa a ciki na riga, ka sa na wando tukuna ka sanya tufafinka a kai. In ba haka ba zai ka fita ba. Kuma za ka fita awa ɗaya biyu ka da ka samu snow a ƙofar gida ya sauka ya kai kankara. Wani in za ka taka shi maybe ya kawo gwiwanka gabanin ka wuce. Idan babu tufafi irin thermal wear, yaya za a yi a rayu? Sannan na huɗu, ana maganin me? Ana iya maganin kuma zafi da tufafi. Akwai kayan da ake sanyawa a lokacin zafi, akwai wanda ake sa a zamanin mai sanyi, kowanne da nasa. Akwai kayan zafi, sai a ce aka nemi ko cotton ana zafi. In ka saka kaya mai roba roba ai zai kara ma zafi. In ka sa bakin kaya zai kara zafi. To za ka ga hatta a launi da kuma abin da aka sana'anta akwai abin da ke ciki. Na biyar daga cikin fa'ida akwai lizzina, yin ado ne. Tufafi yana daga cikin ado. Shari'a ta halartar da a yi ado na halal. So kayan nan na halal ne. Yau za ka iya sa fari, gobe ka sa launi da yake green, jibi ka sa wanda yake blue ko abin da ya kama da haka. Yau ka sa gare, jibi ka sa jamfa, gara ma gata ma ka gada ma ka ganka Ingila sai ka shiga suit ka zanzare. Duka menene? Tufafi ne. Mafhum? Tayyib. Don haka Allahumma ya Allah, kalmar Allahumma ma'anansa shine ya Allah. Don haka Allahumma ya Allah, lakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Anta kasautani, kai ka tufatar da ni wannan kayan. Ai anta kasautani hadha thawba. As'aluka, ina roƙonka, min khairihi, ai min khairi thawb, ina roƙonka alherin.